Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Na fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon yau za mu ci gaba da shooting coin da muke so mutane su rike kafin tun da 2023, wanda muna da yakinin in Allah da za su samu kuɗi, su samu riba. In ba ku mantawa, mun yi shooting din coin kala-kala. Musamman bara mu je ainihin channel din namu mu duba, mu tabbata mu gane coin da muka fara shooting, ta yadda za mu dinga tafin abin a daki-daki. Mun shooting coin wajen guda hudu ko biyar ma zan ce muku. Wa'annan coin din sun haɗa da ainihin irin su Shiba Inu. Na gaya muku kada wanda ya ɗau lokaci a yanzu bai siyi Shiba Inu, ko da bai da kuɗi ya sai na $10. So insha Allah sai na $10 din zai iya janyo wani babban riba ma a haka insha Allah, saboda holding za ka yi. Idan ba manta ba, a nan gurin gashi nan na ce a siyi Shiba Inu ko ɗaya kenan. Na ce a siya BGX a cikin channel kenan, biyu kenan. BGX mun siya 0.2, sai da kai 0.5 ya tafi 6 ma. Kaga ko da nawa ka saka ta multiply din kuɗin ka into 3, ko 100,000 ka saka kana da 500,000, riba 300,000 ta zo maka. Sannan na ce a siya NM, NM, SNM, wato na yi bidiyo akan cewar a siyi SNM, kuma insha Allah zan nuna mutane bidiyon da wannan coin. Gashi nan gurin kun gan shi, na yi bidiyo a kansa, na ce insha Allah wannan coin zai bada kuɗi sosai insha Allah, wanda za ku ga a cikin bidiyon har dai ne analysis a kansa. Sannan kuma na zo na yi muku bidiyo akan GMT, na ce a saya GMT. Sannan kuma a insha Allah na yi muku tallan wani ainihin course da muke yadda ake ana gano irin wannan abun, musamman akan forex trading. Gashi nan a nan gurin, wanda yake da bukata ya je kalli wannan bidiyon. Wannan course ne na ware shi guda wanda za ka ga abubuwan da zamu a cikin abubuwan da zamu insha Allah. Na nuna muku cewar a za mu dinga koyar da technical analysis, za ka koyi forex, kuma za mu rubuta littafi a cikin yaren Hausa. Wani littafi zai taimake ka wajen koyan wannan ainihin abun nan, a ainihin wannan forex trading. In ka zo a nan gurin, wannan zane ne irin namu wanda muka kirkira, wanda kawai za mu kirkiri littafin da Hausa, muna nan muna rubuta shi. An fara registration tun 1 ga wata. Registration zai kare zan da ainihin January kenan, 1 ga watan January za a fara training, kuma insha Allah 5 ga January insha Allah. Wanda yake bukata zai ji tsarin namu shine za ka biya rabin kuɗi, rabin kuɗi. Idan an kai irin wata 2 zuwa ma wata 3 za mu yi muna wannan abun. In an kai wata 2 ko kwana 40, za a yi sanarwa cewar an gama theory, kowa ya aiko da ragowar kuɗi. Za a tura masa littafi na takarda zuwa garinsu insha Allah ya karɓi wannan littafi. Wannan littafi zai karɓe shi har zuwa garinsu, zai karɓi wannan littafin, zai isa zuwa garinsu ya karɓa, kana a sake buɗe littafi a sake karantawa. A cikin wannan lokacin za mu sa ku sa kuɗin gaske, za ku trading tare da mu. Don a wannan trading ma za ta iya yiwuwa kila ku mai da ku riba ku, ma'ana ku mai da kuɗin ku da kuka yi registration. Ma'ana ka yi registration dala 65, ka biya dala 30 farko, alabashi da ka biya dala 30 farko. To abin da muke so ka yi shine muna so ka biya. Idan ka biya wannan course dala 30, alabashi idan an zo an turo ma littafi, ka tura go dala 35, an tura maka littafi kenan. Za mu ce ka sa really money, za ka yi trading ka samu kamar dala 100 ko dala 70 ko dala 50 ko dala 40 haka, ka ɗan rage raɗaɗi. Sai mu sa ka cire wannan kuɗin naka insha Allah. In ka cire, za a ci gaba da baka training har sai an tabbatar da cewa kai ɗin nan ka tabbatar da ka iya wannan trading din yadda ya kamata. So a gurguje insha Allah yanzu za mu koma kan ainihin Trading View. Za mu je kan Trading View insha Allah. Zan yi shooting din mai Sweatcoin. Wannan Sweatcoin da nake so in je in yi shooting nashi, yana da matukar amfani a ce mutanenmu sun siya wannan coin. Misali za mu je Trading View insha Allah. Kowanne zai iya zuwa ya je rubuta trading, kawai ya rubuta Trading View a cikin Google nashi, ya bude da account nashi. So ta nan ne za mu iya zuwa mu je mu shooting wannan coin insha Allah. Zan faɗi dalilai, saboda na gaya muku duk coin da zan sa a siya ba na so in dinga yin molanka, ina so in dinga faɗa ne kuma in zo a ringa tare da ni. Wala Allah ko na yi kuskure, inda akwai wani expert technical analytics da zai iya gyara mana, sai ya gyara mana. Duk wannan abin da kuke gani ba mu fi ku iyawa ba, ba kuma an fi kowa iyawa ne ba ne, saboda dai mu abin haka yake. Mukan iya zuwa mu farfaɗa abubuwa da dama, mu ce ga abu zai faru, ga abu zai faru. So abubuwan haka suke insha Allah. Abubuwa da dama wannan muka lura Bitcoin ne, duk da ba a kansa zamu ba, zan zo in ƙara muku bayani wai ya ake muna gano, mu zo mu bidiyo mu ce to Bitcoin zai iya taba dala dubu kaza, zai iya taba dala dubu kaza.
Wato yasa nake son ku shiga wancan ainihin wancan program da zamu na forex. Wato za ka koyi technical analysis, fundamental analysis. Sai dan wannan faɗo da Bitcoin yayi tun yana dala 17,000, tun anan gun kaga yana dala 50,000 da wani abu, kafin ya je ya riga ya faɗa zai tashi, zai faɗi wannan. Tun anan gurin, tun yana 34,000 zuwa dala 45,000 zuwa nan gurin da ya zo wannan farashin dala 60,000 da wani abu, ya ga ya aje dojin stand, ya ce farashi ba zai ƙara wuce ba. Kuma ilai gashi an zo an tsinci dala Bitcoin a dala 17,000 ba yawa, kuma mun riga mun faɗa zai kai 14, 17. To ta ake muna gane wani abin? To kai following wancan courses, ka ji ka karanci wannan technical analysis, fundamental analysis, insha Allah za ka yi. Yanzu bara mu je mu kira coin da muke so mu shooting, mu sa mutane su siye shi insha Allah. Ɗauka me ya kamata mu Sweat. Muna so mu kira Sweatcoin insha Allah na USDT. Oh my God, my God, wannan shine ake cewa Sweatcoin. Kafin Sweatcoin yayi wannan dumping din, yayi wannan shoot daga 0.9, ka gani 0.9, almost kusan 1 dollar, ya shoot ya dawo 0.02, ya dawo me yanzu yana nan a 0.01. Abin da nake so in gaya muku nan, focusing a nan gurin shine ba a duk lokacin da ga mun yi bidiyo akan abu, wani zubin ba muna yin molanka direct bane ba, a'a, muna zuwa mu iya iyawanmu. Menene ma'ana iya iyayenmu? Muna so mu yi iya abin da za mu iya yi akan me, akan coins, ta yadda idan mun yi wannan abun zai iya ainihin taimaka al'umma su fahimci inda kasuwa take. Yanzu ba za mu je kan kasuwa, mu koma ta akan time frame ɗin, mu koma da shi 1 hour time frame. Ba mu kuma da abu nan ɗinmu 1 hour time frame tukunna, ko kuma mu bar shi a one day time frame, sai mu iya zooming din ainihin wannan coin, mu iya zooming ta yadda mutane su iya ganin candlestick nashi. Za mu iya zooming din shi, za mu iya mu buɗe shi. Sorry, haka yayi yawa ko? Sorry, computer touching screen ne, in ba an bi a hankali ba abin screen din sai iya tafiya, mutane ba su fahimce mu ke. Bara a sake da shi yadda za su fahimce shi. So a baya na taɓa muku wani bidiyo na ce duk lokacin da ka samu flat candlestick, ka samu flat candlestick, flat candlestick ina nufin ka samu candlestick flat. Me nake nufi da flat? Ina ƙoƙarin yi zooming ne, ku yi haƙuri, saboda abun sai an yi da gaske. Muna son kowa ya fahimci abun ne. Ina ciro candlestick yadda kowa zai gane su ne insha Allah. Kun gane? Yawwa, yawwa. A nan a one day muke ko? Mun kai shi one day. Bari mu da shi one day. Kun gan shi one day ko? To bari mu haɗe shi kuma, bari mu haɗe shi a candlestick, mu haɗe shi a one day. So kun ga abin da ke faruwa a one day, yana da rago support. Idan muka ja trend line namu daga nan, wannan shine za mu iya jan trend line, I'm sorry, za mu iya jan trend line nan. Bari mu yi amfani da, sorry, orientation, bari mu yi amfani da wannan. Idan muka ja candlestick ɗin, sorry, wannan ba zai yi amfani da shi a nan ba. Bari mu yi amfani da wannan, sorry. Idan muka ja candlestick ɗinmu daga nan, line, trend line namu daga nan, nan kenan, za mu daga, za mu ƙara jan shi daga nan, za mu iya jan shi haka daga nan wanda muke da ƙinin support level nashi. Za mu ƙara jan ɗaya daga nan zuwa nan gurin. To a nan gurin shine za mu fara tunanin cewar wannan shine support level namu. To wannan shine support level namu a nan gurin. Ma'ana muna tunanin idan wannan coin din ya taho, tun daga shi ya taho, ya taho, idan ya dawo din kenan, a ka'ida kafin ya pumping, to da ya riga ya sama, zai iya wake up ya dawo baya, ya zo ya taba wannan support level din. Wannan support level zai koma a 0.0131361 akan da yake yanzu akan 0.0 ko 1422. So abin da ke so da kai anan ba shi ne za ka yi focusing anan gurin ba, shine wannan flat da ka zo ka samu, wannan coin da aka launch a 0.000 0.1 0, sorry, 0.99, ma'ana almost dai kawai ka ce $1 aka listing wannan coin. To sai dawo yayi wannan dumping. Tun yau wannan lokacin da ya tashi bai taba yin wani dumping ba, bai taba yin wani tashi ba tun daga wannan lokacin har ikawa yanzu. Ikawa yanzu ka ganshi a iya level din da ya tsaya a nan gurin. To amma da zaka zo ka sashi a me, a 3 month week, 3 month ago, ka gane? Bari mu zo mu zuke shi kuma a 3 month. Za ga Coin ɗin nan still ka gan shi mai ya riga ya dumping a ƙasa, ya riga ya ƙasa. To da za mu zo mu sa shi a bashi 3 month, bari mu ga 6 month me zai bamu. 6 month ai bai ma yawa, an wata 6 da launching coin yawa. To mu bashi haka, a hemi analysis namu a nan gurin. To yanzu a nan gurin namu za mu fara analysis yanzu, tunda da mun sa shi a 6 month gaba ɗaya ko da lokacin da aka yi launching din wannan coin ikawa yanzu. Bari mu sa trend line, mu sa wannan daga nan. Bari mu ɗauke shi in canja ma guri, bari mu ɗauke shi in kai shi sama daidai nan, daidai nan gurin ko mu sa shi daga daidai nan gurin. Sai mu zo mu sake samun wani support level namu a nan. Muna da wani support level a nan gurin, gashi nan. Sai mu ja shi daga nan shi ma, sai mu zo mu aje shi a nan gurin. Bari mu ɗan ja shi baya kaɗan, bari mu ja screen ɗin baya kaɗan. Ok, support level nawa muke da shi? Sai mu zo mu sake, muna da wani support level a nan, order block kenan, sai mu aje a nan. So sorry, ban aje shi ba ko. Ka aje trend line naka da kyau. Oh my God. Zai ba mu ciwon kai, bari mu delete na shi mu canja wani mana ko. Yawwa, wannan ma wani order block ne, kun gan shi a nan. Okay, sai mu sake ɗauko da next one, order block. Za mu gyara shi insha Allah. Za mu sa shi tafi layi straight, saboda ka tabbata da straight line naka, trend line naka yana bin line naka da kyau. Ana so a dinga sa trading line da kyau. To abin da nake so da mutum ya focus ma nan gurin, anan wato wannan coin a nan zu a 6 month, 6 month kenan ko, ya zo a nan gurin ga support na da ya riga yunkura yunkura ya tashi, izo idawo ije idawo ije idawo ije idawo, duk bai dawo ba. Ina ƙara gaya muku a technical analysis, wanda ya san technical analysis, duk lokacin da kasuwa ta tafi ta tafi ta tafi, ta bada space a nan gurin, ta bada space irin empty, ta yi sama mana, ta yi cropping, ta yi cropping a nan gurin, ta bada empty ko, to ina mai tabbata maka insha Allah sai an dawo an rufe wannan gurin, sai an samu space ɗin nan, sai an zo an rufe shi insha Allah, sai an samu an rufe shi wannan gurin, sai an zo an rufe shi. To abin da nake so da ku a nan gurin shine lallai a kowannen ku duk lokacin da zai fara irin wannan abun ba, ya tabbata yana da yaƙinin abin da zai yi. Me yana da yaƙinin abin da zai yi? Baya in za ka yi technical analysis ko kafin ka yi technical analysis, ana so ka tabbatar da cewa ka riga da ka yi analysis da kyau. Bayan ka yi analysis da kyau kuma ba a da doubting, ka zo ka dinga cewa ah, wannan abun na zai kai ko ba zai kai ba. Kafin ka fara analysis ka tabbata da confirmation abin da za ka yi, kuma ka ɗauka kaddara cewar eh, wannan abun naka insha Allahu zai kai ko kuma ba zai kai ba. Saboda me? Na farko dai dan za ka fara analysis sai ka yi yaƙinin cewar eh, za ka bi trading line by line, ma'ana ka dinga jiran breaking out. Yanzu a nan gurin ana na samu breaking out da zan zo in ce muku ku je ku sayi wannan coin din. Kaga a nan gurin, daga nan gurin zuwa nan gurin, abin da coin din zai iya koma kawai, zai iya koma maka a 0.01 ne. To kuma zai iki cewa ba zai dawo nan din ba, sai zo yi breaking nan gurin. In yi breaking wannan level din, ya yi breaking wannan support din ko ya breaking din, ya breaking ɗinsa, to inda zai hara nan gurin zai hara. Daga nan kuma za a shiga, an za a fita daga DM market, wannan coin zai iya koma yadda yake. Daga nan kuma zai iya pumping, saboda coin ne mai zaman kansa, ba wai token bane ba. Don haka daga nan gurin zan zo in sake maka trend line. Kuma uzuri, ina cikin forex ne yanzu haka, za ta ban profit. Ta ma bani profit, tana ƙoƙarin rejecting. Ta ma cire $10 wallahi. Ta bani 48 na ki ɗauka. Bari yi closing trading. Yau na yi closing trading. Ta bani $48, na karɓi 30 wani abu, ta cire wajen $8 a kanta. No, babu dama, an samu na shan koko, alhamdulillah. To abin da za mu ci gaba da trading namu, don hankali na ya rabu biyu, na fita da trading. Da safe ka samu $40, 46 ma ai ba ƙaramin abun nan bane ba. Za ka samu na shan koko da kyau. Bari mu gyara trend line nan. Da haka ku ƙoƙari ku yi wannan abun yanzu safen nan ka samu. Ba fa trading bane mai wai Trading mai kyau, in babban trading ne, na placing order mai kyau babba, saboda abin kasuwa tana sama, wallahi zaka iya samun 200, 300. Amma 40 dala zaka iya canja wajen 30,000 da wani abu, 30,000 da ko shaye shaye kake dai, kafin ka cinye ta dai zaka shaye, zaka bugu da ke tantana. Insha Allah duk mai irin wannan harkar da wahala ka samu mutumin da zai dinga wani abubuwa. So abin da nake so da kowa nan gurin shine, kun gane, bari in ɗauko arrow. Ina tana ina da arrow, bari in nemi arrow a gurin nan. Bari mu nemi arrow, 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 arrow. Za mu nemi arrow ta yadda in ka tashi za ka dinga headline, ko kuma a san me ya kamata yi. Wannan za kamata ka zo ka saka a nan. A nan gurin da na sa maka a nan gurin ba, nan ne kamata ka placing order. Yanzu ne ya kamata ka siyi wannan coin din. Idan dala 200 kake da shi, kana jin tsoron siya, ka siyi na dala 100. Alabashi idan ya dumping, ka ƙara sa dala 50. In ya ƙara dumping, zai taɓa wannan support ɗin, sai ka saka 50 ɗin, ka sai dala 200. In wake up da ya dawo daidai inda ka sai na dala 100 nan, ya riga ma ya maida ma kuɗin ka, ya ɗan baka wata riba. Haka zalika idan wannan coin ɗin, zan iya baka target, idan ya kai 0.9, 0.8, $1, za ka iya ka saki ko ka saka raba shi gida uku, ka ɗauka da profit da komai, ka rage raguwa, ka bari ka gani zai iya breaking ɗin sama da $1. To a nan gurin ya kamata ka placing order a nan gurin, saboda dalilai na a nan gurin shine ina da dalilai da yawa. Wannan coin ɗin, tun da aka yi launching ɗinsa, babban project ne. Suna da wani abu da za su yi akan NFT, saboda ana yawa yawa. Akwai abin da manta ban gaya muku ba, akwai fundamental analysis. Ka kasance shi kamar forex ne. Forex ana so idan kana trading din irin su GBP, irin su gold, diamond, Europe da sauransu etc., ana so ka dinga bin fundamental analysis, amma ba za ka dinga cinikayya, ma'ana ka dinga sayar da kayan ka, mana ka dinga kasuwa kawai, ka dinga faɗa kasuwa, ka ce wai a'a, kai a kasuwan nan baka da fundamental analysis, baka da technical analysis, kuma ka dinga faɗa kasuwa. Ana so idan za ka shiga kasuwa, idan coin ne, ka dinga bibiyar bayanai a kansa, ka dinga samun wani income, wala Allah ka samu alaka da wannan coin din, ka ga wannan irin project ne, wani irin ƙoƙari suke akan project. Ka ga wannan project din sa ƙoƙarin yin wani NFT, kuma za a koma payment da shi akan wani abu. Kuma farkon da aka yi wannan coin din ba token ba ne, coin ne. Ku dinga gane coin da token. Coin shine wani zaka iya, misali kamar BNB coin ne, Ethereum coin ne, Bitcoin, kaga ma Bitcoin coin ne. Sannan akwai wanda ka ganshi akan BEP20, ARC, to yana nufin ma token ne. Ma'ana irin su Polygon, kun ga network ne, TRX kun gani coin ne, sai irin su Solana, kun ga irin wannan coin ne, to sauransu etc haka. Kaga misali nan ka ɗauko shi ba yanzu, shi ba a masa, bai zama network na mai zaman kansa ba, sai dai ana ƙoƙarin a zama da shi network mai zaman kansa. Kamar lokacin da BNB, ai kaga ba network ba ne mai zaman kansa, daga baya ne suka kirkire shi ya zama network mai zaman kanshi. Kaga BNB Smart Chain da sauransu duk kaga su masu zaman kansu ne. Za ka ga idan zaka tura wasu coin, za a ce maka sai an caje ka wani abu. Misali kana da TRC, USD TRC 20, za a ce maka kana da TRS, za ka iya ka tura ta. To wannan network din yake serving ɗinka. To shi coin akwai wanda yake mai zaman kansa da kansa, wanda za ka iya kai mining ɗin sanka da mashin na mining ka iya samar da shi, saboda gaskiya mining kuma abu ne mai wahala. To ku dinga gane coin da token, sorry, coin da token. Shi yanzu wannan coin ne mai zaman kansa, kuma bai kai $1 ba, 0.01, 0.0, yanzu muna 0.01417 yake. To an riga an listing din wannan coin a $1. To abin da ya rage mana a nan gwamnati, suna da coin mai zaman kansa, suna da kuma TRC20, sai sorry, ERC20, ma'ana Ethereum kenan. To duk wani token da kuka sani ko in dai token ne, to yana nan za ku same shi a Ethereum. To Ethereum dai ka iya ba Ethereum, to gaskiya ba sa project din banza. Da wahala, da wahala, da wahala ka samu Ethereum sun maka ainihin project din banza. Don haka ina da yakinin yanzu wannan coin din ka sai shi, ba za ka yi regretting ba. In dai ka saye shi, ko daga nan gurin misali kai niyya ka siya a nan gurin, za ka iya placing order ka a nan gurin, kamar na sa maka a nan. Ka gani, nan ne gurin placing order ɗinka. Za ka yi placing order daga nan, za ka yi placing order. Wala Allah in na gaya maka kamar times 2 in za ka siya, za ka iya siya a nan gurin times 2. Wala Allah in yi dumping da 0.01, duka ba wani abu zai baka ba, 0.014, 0.0 1207, 0.01418 yake yanzu. To amma ana da yakinin kawai ka siya, saboda shi ita coin ba ka ko in kai yana nasu ba kasafai wai zaka ce dole sai mint abin da zaka yi ba. A'a, in ya gab da mint din abin da kake yi, zaka iya siya. To akwai abin da ake kiran kuma jiran shi, kamar a cikin forex ana jiran breaking out. Ba za ka zo ka kamar yanzu ana nan zugo, inda a ce coin, inda a ce forex zan shiga, ba zan siya ba ana sai na jira breaking out. In ta breaking out, next candlestick zai zan gaya zai dropping. Ina dropping, zan placing order. Kamar abin da ya same ni da sassafen nan, na tayi da safen na sallah asuba, na samu wani breaking out. Ina samun breaking out, kawai na placing order. Wallahi ka haka kafin zuwa nan gurin minti 15, 0.20 ma na saka. Da a ce 0.1 do $1 na saka, akalla an bani $43. $43 times me times 5, almost wajen 200, ko in ce maka $200 zan samu. To amma da yake ba a buƙatar risk management, ba a buƙatar kuɗi da yawa, haka na saka placing haka. Yanzu dala 40 nan ta ishe ni. Na sake samun best opportunity, zan sake placing order. To don haka abin da nake son ga muku a nan gurin ba, ku yi ƙoƙari ku join wancan course, zai sa ya koya muku irin wannan abu. Yanzu a cikin nan gurin ba kowa ne zai zo dinga takar analysis a gaban ka ba, yana gaya ma da zaka yi abin nan. Don haka insha Allah da next video za mu cika sa ragowar coin, za mu ƙara muku shooting insha Allah. Sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Arewa Computer signing out.